Ya na ga ka dawo da wuri yau?
Wallahi kawai na gaji ne shi yasa.
Je ki ɗauko mishi abin karya.
A ta bar shi kawai, Hajiya.
Me yasa?
Ba kuma, zan je ɗauka da kaina.
Duk ku gama munafurcin ku, ina kallon ku. Amma wallahi dukkaninku yau sai kun fuskanci hukunci na da daddare, domin duk cikin ku babu wanda za ta yi bacci yau.
Ni fa gaskiya magana babu ruwana a cikin wannan. Su biyun nan da suke gulmanki, su za ki hana bacci, babu ruwana.
Kin ce babu ruwan ki kanta.
Shi ne.
Alhalin ita ta fara ce kwalliyan ko kyau bai yi ba.
Amma yanzu duk wannan kwalliyan da kike yi, in kuma saurayin bai zo ba fa? Kin san yanzu samari yanzu akwai ƙarya. Amma fa kin yi masifar kyau.
Eh. Ina ka je mun ta ina ka share mun ɗaki da safe?
Yana nan a inda kake ajewa. Karkaɗewa kawai ne na mayar da shi inda yake.
Wai ya magana da muka yi da ke ne?
Eh, ka bari da safe ma yi magana, tun da kaga yanzu dare ne, in ya so da safe sai mu yi ta a natse.
Ke fa rayuwarki baki san wanda ya miki daidai ba. Nan a gidan nan har ɗaki muka saka aka baki, da kina kwana a kicin. Amma saboda kin raina mana hankali, ke butulci a rayuwarki, za ki zo ki ce mun wai ba za mu yi magana yanzu ba. Ai yanzu ya kamata mu yi magana. Kin ga muna gama sai mu ɗora kan hanya kawai.
Don Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wannan wace irin masifa ce ke neman yi min awon gaba da kiyamata? Wannan wani irin tashin hankali ne yake fuskanta ta wanda ke neman ya sanadiyar raba ni da imani na da nake takama da shi. Haba sheɗan, haba sheɗan, don me za ka ƙawata ni a idon wanda bai da imani, wanda zai sanadiyar jefa na a alfasha da ban san ranar da zan daina ta ba? Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaskiya da yake faɗa mana cewa lallai shaiɗan a gare ku maƙiyi ne, ku riƙe shi maƙiyin. Ya Allah, na kawo maka ƙarar wannan bawa naka la'ananne, sannan na kawo maka ƙarar Faisal, ka shiga tsakanina da shi ya Allah.
Karɓi wannan.
Magani ne na karɓo daga gurin boka. Ko kuma ku saurare ni da kyau, ku kuma fahimce ni da kunnen ku na basira. Ke ce babbar su, kuma ke ce karamar su. Ke ce kika fi kowa taurin kunne, kunnen ki kamar na kashi. Ki saurare ni da kyau na ga miki. Abin da zan faɗa muku a nan shine, boka ne ya bani wannan garin magani haɗe da lalle. Ya ce ranar Talata ƙarfe 1 na dare kowace daga cikin ku ta tashi ta yi wanka ta shafa lallen, saboda ba za ku yi wanka ba Talatan, ba za ku yi wanka ba Laraba, ba za ku yi wanka ba Alhamis, sai ranar Juma'a da safe. Sannan za ku yi wanka ku caɓa ado ku wanke lallen. Bayan kun yi wannan adon, za ku fita ku tafi anguwa, gidan ƙawaye da gidan 'yan uwa da abokan arziki. Akan hanyar ku ta tafiya za ku samu mazajen aure. Dama wannan ita ce matsalar da ta addabe mu a cikin gidan nan. Ke ina magana kina zazzara ido, ke ce babban su, ke ce karamar su, na sake dawa gare ki. Wallahi idan aka samu matsala akan wannan, dan na san rashin kunya ki, sai na tattaka ki a gidan nan. Ke kuma ke ce uwarsu. Idan ba su aikata abin da ya kamata ba, ke zan huce a kanki. So nawa za ki ce min in tashi a bacci cikin dare mai ta addu'a saboda yaran nan su samu mazajen aure? Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, abin ya gagara. Yanzu na bullo ta wata hanya wadda nake gani ita ce mabulla. Wallahi, wallahi in aka samu matsala dukkanku sai ranku ya ɓaci.
Alhaji, ina ganin kada wajen neman maganin nan mu jefa kanmu a cikin haɗari.
Dan me za ki daina gaya min irin wannan maganganun? Ki daina gaya min irin wannan maganganun. Ki dube shi, ki dube su. Za ki ce kika haife su? Kin caɓa ado, sun caɓa ado. Idan manema sun zo ma, wa su ɗauka a cikin ku? Ne magana ki ce wai za a samu matsala. Matsala tuntuni muke cikin ta a cikin gidan nan. Tuntuni kuma a dalilin ki, ke ce babban su, ga taurin kan tsiya kamar jahilan farko. Ban yarda da wannan ba. Na rantse da Allah, idan aka samu matsala akan wannan magani da na samu, gabaki ɗayan ku sai na haɗa kanku na sadakar da ku. Kin haɗa kai da su sun zama kamar kawayenki. Ba kya son ganin laifinsu. Kin fi so su zauna tare da ke, ku tsufa tare a cikin gidan nan.
Hello? Ina jin ki, sarkin korafi, me kuma ya faru?
Dama Hajiya, wallahi wata matsala ce nake fuskanta a cikin gidan nan. Wallahi Hajiya, ina cikin damuwa da tashin hankali a cikin gidan nan. Saboda wallahi Hajiya, akwai wani yaro a gidan, yaron Alhaji ne. Kullum cikin dare sai ya ringa faɗowa ɗakina.
Ke tsaya da Allah, wai ke mahaukaciyar ina ce? Tun kafin ki tafi garin nan na gaya miki cewar Abuja za a kai ki birnin tarayya.
Kuma shi kenan Hajiya, dan ina cin arziki a cikin gidansu sai in sai da mutunci na?
To shine me? Ke kin fiye tawilin banza da wofi da Allah. To shine na ce miki, ai sun biya duk wata buƙatar ki da ƙudurin ki sun miki, sun baki ci, sun baki sha, sun kula da gurin kwanciyar ki. Laifi ne dan ya kawo buƙatarsa a gare ki? To bari ki ji in gaya miki, in za ki canja salo ki canja salo, in kuma nan ma halin naki za ki nuna su watso ki kanan, to ki zo mu zauna tare mu ci gaba. To bari ki ji, kar ki bari matarsa ta gane kina cikin wata damuwa. Wallahi in matarsa ta gane in kina haɗiyar aya, wallahi ba za ta yadda ba. Gani za ta yi mai faruwa ma ta faru. Wanda ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki, ki ci abinci, ki yi kwalliya. Tunda matan Abuja ba zama suke a cikin gida ba. Da ake na nan ikir sannan duk ki fari da ido. Ita ta ja shekaru sun tafi. Ga ki yarinya? Yawwa. Ki daina mun kuka.
Ki ma bakin shigowa ɗakin ki da ne ko?
Haka ne. Wani irin aiki kake buƙata na yi maka? Ka biyo ni har cikin ɗaki kuma har kan gado.
Kin manta nan gidan ubana ne? Ina da yancin in shiga duk inda nake so, sannan in yi shi a lokacin da nake so, sannan in kwanciya yadda nake so a ko'ina, sannan in fartuwar fefe a kowane wuri. Wani aiki ne kike ganin ya kamata ki yi min a yanzu? Ko da ke, ai shi ma aiki ne. Ya muke ciki da ke yanzu?
Yanzu idan na yadda na ce ina son ka, za ka iya aurata?
Da yake ke dabba ce da ƙiƙiya jahila. Dan na zo miki da buƙata ki dinga tunanin ni zan aure ki. Ki dube ki, ba ki da ilimin addini, sannan ba ki da ilimin zamani. Sannan ki ce za ki aure ni.
Dama haka za ka ce. To tun da ka yadda haka ne, ni makaskanciya ce a gurinka. Don me kake bibiya ta kake nema ka yi fasikanci da ni? Shin ku kuna ɗaukar mu kamar dabbobi ne? Kar fa ka manta ni ƙanwar wani ce. Kuma yanzu kai idan kai ne ka wayi gari, kaga wani yana neman ƙanwarka da fasikanci, ya za ka je? Shin kai me yasa ma ka yadda shedan yake raya maka ka ci naman alade ɗanye, kuma in an dafa kar ka ci?
Ke dala dala dala. Dan na nuna cewa zan yi abu da ke zaki dinga gaya magana banza, kar ki kuskure ki ce zaki gaya mun wai ni zan ci naman alade. Kin ga nan fa gidanmu ne, muna ina da right zan saka a kore ki daga gidan nan, daga yau ki bar gidan nan kina aiki. Kin san da haka?
To sai me? Ka sa a kore ni mana. Idan an kore ni ma wasu za su ɗauke ni. Ba fa kyauta kuke ciyar da ni, kuke riƙe da ni ba. Aiki nake muku wanda ba za ku iya ba, kuke biya ni. Kuma yau idan kun kore ni wasu ma za su ɗauke ni. Sai me? Ka sa a kore ni mana.
Ke na fi ki tasha wallahi. Wallahi na fi ki tasha.
Ba komai ya ja mu wannan halin da nake ciki ba, sai maraici da rashin kulawar 'yan uwa. Har ma na tashi na fara shirye-shiryen inda za ni tun kafin su kore ni.
Ya ce mun yaran nan idan babu abin da idan na tuna yake ƙona min rai irin yadda na yi tattaki zuwa gurin boka, na yi ta hawa tsauni, na dinga shiga cikin ciyayi sai da na yi sartse sama da 30. Gashi ashe ana ta ce min wai maganinsa kamar yankan wuka, magani kamar yankan wuka. Babu abin da magani ne, duk shiri ta ce ƙarya ce.
Haba Alhaji, ai kai ne ka fitini kanka. Yaushe dama aka ce maka aikinsa kamar yankan wuƙa yake, kuma ka yadda? Da akwai wata wuƙan da ta isa ta yanke abin da Allah bai yanke ba? Hanyar dai da muke bi ita ce kawai, Alhaji. Allah dai shi ya halicce mu kuma babu yadda za mu ba shi notice. Kamata ya yi mu roƙe shi. Yana sane da mu, buƙatar mu za ta biya insha Allah. Alhaji, ka tashi mu sallah mu roƙi Allah ya ba.
Yawwa. Faisal.
Na'am.
Wannan wace ce ne?
Ah, Dad, ai sabuwar aikin da aka kawo ni gida.
Hajiya ne ta ɗauke ta aiki?
Ƙwarai kuwa.
A nan gidan fa kace?
Ya.
It's good. Ya yi kyau.
Assalamu alaikum.
Na yi.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Masha Allah. Dama kai kake sallama?
Eh, ni ne nake sallama.
Iko Allah, kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka. Wa kake nema ne?
Khadija.
Khadija. Khadija a nan gidan?
Eh, ba nan ne gidan Alhaji Bala ba?
Nan ni ne ma Alhaji Bala ai.
Allah sarki.
Iko Allah. To ka san da ike ta yiwu an samu canjin yanayi, gidan dai babu Khadija, amma tun da nan gidan Alhaji Bala ka zo, to in Allah ya ina ji nan din ne. Amma yanzu bismillah, ka shiga ka zauna sai in kira maka su ko? Bismillah. Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya lau. Kai ne kake nema na?
A gaskiya ba ke nake nema ba.
Dama mahaifina ne ya ce kana sallama da ni.
Khadija nake nema.
To, gashi ko duk gidan namu ba Khadija. Amma akwai sauran 'yan uwana a ciki. Tana iya yiwuwa a cikinsu ce wata ta ce maka sunanta Khadija.
Ok, to suna nan?
Bari in turo maka ƙanwata. Wataƙila ita ce.
Ok.
Yawwa.
Alaikum salam.
Na gaji.
Ga 'yar uwan tawa, wataƙila ita ce.
Gaskiya ba ita bace.
Kai baka san wanda kake nema ba, ka zo kana ka yi ta damun mutane.
A Bilkisu, zo mana. Ɗan sauko a nan, ina so mu magana. Ya yake shayi na ne. Kuma akwai maganar da nake so zan
Alhaji, wani irin magana za mu yi a cikin ɗaki na kuma?
Haba Bilkisu, ya yi yin abu kaman ba waya ba. Ai mace mai kyau bai kamata a ce tana wanke-wanke ba. Eh? Kin ga ofis ma zan mai da ke kwanan nan.
To shi kenan Alhaji, amma ya kamata ma duk magana da za a yi, a yi Hajiya tana nan saboda gudun ko wani abu.
Haba Bilkisu, shikenan. Jeki jeki jeki.
Ko ka fi kowa yin karatu ne?
Oho, je mun dai. Haka abun mamaki, yarinya ta haɗa casu saboda kai giji-giji mai ƙarfi. Kawai aka neme ka aka rasa. Wai ka iskas. Abin ya ban haushi sosai.
Ba kusan dawo garin ba ne. Ka san Dad ya kusa dawowa. Ka san idan ya dawo, Hajiya ta shaida mai ina zama a gida. Kuma ka san iya shigowa da kuɗi. So nake idan ya ɗan yi wasa rere zan kwashe su. Ina kwashe su zan zo na ɗan haɗa mana ƙwarya ƙwaryar fati mai kyau. Na san ita kanta zan idan ta ji za ta ji daɗi sosai.
Ai sho ba ta ji komai ba.
Ni na san halin kayata.
Ya broda, maganar farkan gidan nan naku ka bige ta kuwa?
Na yi amma wallahi duk yanda ake ciki daga yau zuwa gobe sai na make ta.
Kawai ka mata lullubin biri.
Ina wani na samu da wannan damar da tuna an wuce gurin.
Wallahi lullubin
biri. Da tuna.
Kai, Faisal. Ina za ka je a cikin daren nan?
Wallahi da exercise nake yi.
Exercise ƙarfe 1 dare?
Wallahi na jiki ne ya mutu ne, shi yasa da fito nake.
To ba zo koma gida ka yi exercise da safe.
Allah ya taimaki aikin malam. Allah ya gata malam. ‘Ya'yana mata sun yi karatu, matuƙar karatu. Sun ilmantu da karatun nan na zamani, karatun boko. Na sa a zuciyata ina son aurar da su tun suna yaransu. Abin ya ci cira, sun gama karatu. Na yi addu'ar, na roƙi Ubangiji, amma abin kamar ban ma fara ba. Shine na zo gare ka, Allah ya gata malam. Idan da abin da ya kamata a yi da abin da ya dace a yi, a shirye nake da in yi shi. Ni abin sai nake kamar samun hannu aka yi, ko kuma wani ne ya jefe ni, ko kuma sanmu ne. Allah shi ya bar wa kansa sani.
Alhaji, kada ka yi tunanin cewa wani mutum ne ya yi maka wani abu, saboda mutanen nan al'umma ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shi Allah yana kishin al'ummarsa, duk da dai baka kama suna ba. Kuma Alhaji, da Allah ina so in tambaye ka, Da Allah, matanka nawa ne yanzu?
Allah ya gata wala, matata ɗaya ce tak, wacce muka yi auren saurayi da budurwa da ita, har izuwa yanzu muna zaune zaman lafiya, babu wani abu. Matata ɗaya ce, Allah ya gata wala.
To Alhaji, don Allah, daga rayuwarka tun daga tashinka har zuwa yau da kake ciki, da Allah baka da arzikin da zaka iya riƙe mace fiye da ɗaya?
To amma dai na auri guda ɗaya ne saboda iya abin da ra'ayina ne wannan, Allah ya gata mala.
Amma idan za ka iya tunawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in kiftun alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, zalika adna Allah ta'ulu. Haka Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce ku wanda kuka yi imani, ku auri mataye daga biyu ko uku ko huɗu. In kuma ba za ku yi adalci ba, ya ce ku auri guda ɗaya. Ɗayar ma in ba za ku iya auren ya ba, aka ce kuma ku auri baiwa. To amma yanzu mutane gaba ɗaya sai suka raja'a, suka ɗauko wani hali da ba nasu ba, suka arawa, suka yafa wa kansu, shine wai kowa shi zai auri mace ɗaya. Idan kowa ce ɗaya zai aura, tunda Allah ya ce akwai wani lokaci da zai zo mata za su fi maza yawa, to su sauran matan yaya za a yi da su? Kaga da yawa za su mutu ba su da aure kenan. Amma ba wani abu ne ya kawo haka ba, koyinmu da 'yan tawaye da suka kafircewa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Yahudu da Nasara, shine duk ya kawo wannan. Kuma su ma ɗin da suke cewa za su auri mace ɗaya, ai ƙarya ne, ba sa iya zama da ɗaya, saboda duk namiji mai lafiya da zai ci isha i ƙoshi i tatil, to ɗaiɗai ne zai iya haƙuri da mace ɗaya. Dole za ka ga an ajiye wata daduro ko an ajiye wata a wani wuri. Ba wai fa ina nufin kai ba ne fa, yawwa, ina baka misali ne.
Balkisu. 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 Ni kika mara?
Wallahi ban san gane ba.
To shikenan. Yau za a yi ta ta ƙare tun da na riga na zo. Kina ji?
Haba Alhaji. Ni fa ga mai ɗa nake a gidan nan. Amma da aka ga wani abu mai ɗakin ka. Kuma yin haka ma ya zama kamar cin amana.
Cin amana? Cin amanar ta ko amanar ki? In cin amanar Hajiya ne na ruwanki? Sai ne? To bari ki jin gaya miki. Ki amince ki samu farin ciki a gidan nan. Zan ɗaga darajar ki a gidan nan daidai da na Hajiya. In kika ƙi yadda kuma da ƙudurina, yau za ki bar gidan nan. Kin aminta ko baki amince ba?
Ya kamata ka yi wani aiki na dan Allah kuma ka yi tawassali da shi. Insha Allahu zai motsa wannan addu'a taka, Allah ya karɓa maka addu'a. Saboda a yanzu, saboda ƙarancin duban Allahnmu, sai ka ga gida akwai 'ya'ya bakwai, biyar, sai ka ga an zaɓe ko da ƙanƙanuwa ce tafi kyau, sai a zaɓe ƙananan masu kyau a aura, a bar ita babbar da bata kai su kyau ba. Kullum tana nan a gida tana baƙin ciki, ta kwana da baƙin ciki, ta tashi da baƙin ciki. To shawarar da zan baka a nan, in ka sami irin wannan, ka yi ƙoƙari ka aure ta dan Allah, dan ka rufa mata asiri. Idan ka yi addu'a da yin wannan abu dan Allah, ka yi tawassali da shi, Allah zai iya karɓa maka addu'arka. Ko kuma ka nemi marainiya da bata da uba, ka aure ta dan Allah. Kai in ba su da abin da za a mata aure, kai mata kayan aure inda ake ma ya, kuma ka aure ta a matsayin miji. Ko kuma ka duba wace wata take cikin wahala babu kulawa, sai ka aure ta dan Allah. To duk abin da kai dan Allah irin wannan na ibada, idan kai tawassuli da shi, insha Allahu Allah zai amsa maka addu'o'inka. Mu duba mana manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, saboda tausayi, saboda shi nabiyyur rahmati ne, sai ka ga irin wa'annan mata da aka mutu aka bar su da 'ya'ya, sai ya aure ta ya kuma Ebi 'ya'yan ya riƙe su. Waccan kuma idan marainiya ce, ita ma sai aure ta saboda tausayinta na maraici. In tana gidan mijinta zai rage mata wani zulumi da wani dogon tunani. To kaga wannan abu duk ba ma koyi da shi, sai muna bin son ranmu, muna bin kuma ra'ayin wasu waɗanda ba mu ba. To kaga wannan babban kuskure ne. Ka ce ɗaya ce da kai, kuma a lokacin da kake da ƙuruciya wani yana da uku, huɗu, har yana tunanin in ta fita kar ta jawo mishi wani abun faɗi. Amma a lokacin ba ka yi ƙoƙarin ka aure nasu ba, sai kai yanzu kuma ka ce kana son a kwashe maka naka guda huɗu. To akwai gyara a kai. A yi ƙoƙari a yi wannan abu da na faɗa, kuma a yi tawassuli da shi, in Allah yadda za a samu biyan buƙata.
To Allah ya gata malam, wannan shawara taka, ko in ce nasiha taka, da yardar Allah na ɗauka, kuma zan yi iya ƙoƙari na in ga na yi abin da ya dace akan haka.
Kuma koyi da Annabi cikin ɗabi'unsa na jin ƙai shine cikakken bin sunnarsa, ba wai da awa da baki ba.
Hajiya, ina wuni? Hajiya, dan Allah Hajiya, dan manzon Allah ki taimaka mu.
To ai rayuwar duniya 'yar haƙuri ce. Wanda baya baka ci da sha ma haƙuri kake da halinsa ka zauna dole don ka rufa kanka asiri.
Ki rufa min asiri, ki tausaya ma rayuwata. Tun ina gaya miki yaron nan yana shigowa. Yanzu ga mai gidan nan shi ma ya dawo. Wani kungurmin mara tsoron Allah ne shi ma zuwa yake ya dinga bubbuga min ƙofa. Hajiya, dan Allah ki taimaka mini. Ki rufa min asiri in dawo.
Mutuƙar kika bar gidan nan, to ba dai gidana ba.
Hajiya, taimake ni dan Allah. Ban san kowa ba. Ki taimaka mini in dawo, in ya so ko ƙauye ne ki bayar da ni. Wallahi zan koma. Ba zan iya zama a nan ba.
Kin san nisan tafiyar daga mota zuwa babur zuwa jaki. To in kika taso, in kika sauka sai ki hanyar garinku. Kar ki zo. Iya rufin asiri ne miki a rayuwa. A'a ƙwarai, daina magana kuka. Duk abin da zan gaya miki ba abin da ban gaya miki ba. Ni dai ba zan ɗauka ba. Nauyin ki dai na sauke, wasu sun ɗauka. Saboda haka in kin taho ki nemi iyayenki ba gidana ba. Tunda kin kasa haƙuri da halinsu. Ta Allah sai an jima, ni rabu da ni.
Kin san dai yau Hajiya ba ta gidan nan. To yau za mu yi ta ta ƙare ni da ke. Ko kina so ko ba kya so, dole ki aminta da abin da nake so. Kina ji na? To bari ki jin gaya miki. Babu abin da Allah bai mun ba. Allah ya bani kuɗi, idan na ga abin na so ko nawa ne zan saye shi. Ballantana abin da ya fi ki ma bai bani wahala ba, ballantana ki. Kuma ko meye na kan keta shi da naira in wuce.
Subhanahu wata'ala ya ce rahamarsa ta game ko ina. Da sai in ce masu kuɗi irin ku shigar ku aljanna za ta yi wuya.
Tuniyar banza tunuwar bai kika sani. To bari ki jin gaya miki. In ba ki yadda ba, kin ga dai yanzu yau misalin ƙarfe 2:30 ne yanzu. Za ki bar gidan nan kan kascin ki.
In dai ko haka ne, da in miƙa mu mugu irin ka ƙuruciyata, na gwammace in halatta wa karnukan jikina, ko da sun kai su 100,000 nawa ne, su cinye nama na.
Hujja ce a gare ni. In ya so a ranar lahira, Allah ya tattara ni, ya tashe ni a cikin uwar hanjinsu.
Abin da zaki ce kenan? Kwashe naki naki bar gidan nan. Ki kwashe naki naki. An ga ki shigo baki da komai ba. Zo ki. Zo ki. Balkisu! Balkisu! Ya, Balkisu! Balkisu!
Zan balle ƙofar nan wallahi. Ke watan dan rinin hankali kina ji ana kiran ki. Ki zo ki buɗe ƙofa, ki buɗe ƙofa ko dan kin ga ana lallaba ki ko? To wallahi ki sani yau da kina so da ba kya so na dai faɗa miki. Baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan me ta zauna take a cikin daren nan? Gurin nan bai da kyau fa. To Allah ya sa alheri. Ka na tausaya mata. Bayar Allah. A yau ku. Lafiya kika zauna a nan ke kaɗai ga titi ko ina ba kyau ba gurin nan. Lafiya? Yau kinga kwantar da hankalinki. Gurin da kika zauna ɗin nan ba shi da kyau, akwai hatsari. Ni ma tausayi na ji na ce bari in tambaye ki in ji ko lafiya. Mu je in kai ki gida.
Baiwa Allah, ko za mu iya jin menene takaitaccen tarihin ki?
Ke, buɗe idonki. Ba za ki buɗe fuskanki ba?
Ina kuɗin da na aike ki siyo min kayan miya?
Ba da wasu ne, ban sani ba.
Sun faɗi!
Dama kin je kin ɗauko ta ne saboda ki wahala da ita? Baiwa ce ita? Tambaye ki nake yi.
To wannan yarinya a matsayin me take? A matsayin baiwa take, tunda har gidansu aka je aka biya iyayenta, to baiwa ce, kuma dole ta yi abin da na ce ta yi. Dole ne.
Ƙarya kike, cinta, shanta, suturarta da tufafinta duk ni nake yi, ba ke kike biyan ta kuɗi ba. Daga yau sai yau yarinyar nan ba ta ƙara aikin bauta a gidan nan ba. Makaranta za ta koma, ta je ta nemi ilimi yadda kowane yaro yake zuwa ya je sami ilimi domin ya samu gata.
Sai ta yi mu gani. Kuma in muddin ta ci gaba da abin da take, wallahi wallahi sai na mata dukan tsiya a gidan nan.
Ke ma kwaranki zai ɓaci, domin abin da zaki riska sai kin yi da na sani wallahi. Ita ma ai ce. Umma Hafsa. Umma Hafsa.
Na'am.
Zo. Ke yarinya, ɗauki wannan ke shiga ciki da shi. Ya na ga yarinyar nan a gida bayan kuma yara sun tafi makaranta, me take a gida?
Daman akan wannan yarinya 'yar ƙauyen nan ce yasa ka kira ni? To, dalili a nan shine ‘ya'yana sun koma makaranta, kuma ba zai yiwu a ce su tafi tare ba, aiki ya min yawa, shine dalilin da yasa na cire ta.
Amma ya muka yi da ke akan maganar neman iliminta da kuma tarbiyyarta?
Tarbiyya da karatu. Ni ina ruwana da tarbiyyanta? Ni ya kamata in bata tarbiyya? Iyayen da suka haife ta ne ya kamata su bata tarbiyya, ba ni ba. Ni a matsayin 'yar aiki na ɗauko ta, ba wai in zo in bata tarbiyya ba. Idan tarbiyya take nema, sai ta koma gidan iyayenta. Eh, ba ta jere da ita da 'ya'yana su ringa zuwa makaranta tare.
Yarinyar nan ba an sanar mana da cewa mareniya ce ita ba? Yaya maganar hannunta fa? Na ga tabo a hannunta, ko menene?
Laifi ta yi, na hukunta ta, kuma ko a yau ta sake laifin sai na hukunta ta.
Gaskiya kin cika azzalama. Wato damuwar yarinya nan ba damuwar ki ba ne. Duk wata matsala da za ta shiga ciki duk bai dame ki ba. To ina tabbatar miki da cewa daga yau sai yau yarinya nan ina so ta koma bakin karatunta. Kina gani daidai da sallah wannan yarinya nan bata iya ba?
To, sai ka zaɓa, ko ni ko ita.
A haka kika ce? Shikenan. Na zaɓi tarbiyyar yarinyar akan zamanki. Saboda haka ki tattara kayan ki tafi. Ita.
Kuma ta zauna ta samu ingantacciyar tarbiyya.
A haye, ta fi nono fari. Sai ka zauna da kai da ita yarinyar. Ku zauna. Idan ta haifi jariri, ni kuma sai in zo in ɗauka. Bari in ɗauko takalmi na ban maka gida.
Alhamdulillah. Gana. Alhaji Bala ya zo ya same ni, ya ce wai ka ce da matarka ta tafi gida, sannan kuma wai 'yar aikinka ta fita. Ka san abin da kuma musulunci ya tanada, amma ka ce wa matarka ta tafi gida. To shine sai na ce masa ya je ya sawo ta a gaba, mu taho mu zauna gane ga ka gata, ka maimaita wannan magana, ka ce mata ta tafi gida.
Wato kawu, ba wani abu ne jawo hawa annan abun suka faru illa halin da ta saka yarinyar nan mai aiki a ciki. Na farko dai, yarinyar nan da na yi bincike daga ƙauyen Samareniya ce aka ɗauko ta. Sannan wajen gudanar da ibada, daidai da yadda za ta yi alwala ko da ta yi sallah ba ta iya ba. Sai na lura cewa a zaman da ta yi a ƙauye, banda ta ci ta sha, ba abin da ta iya da ya shafi addini. To ni kuma sai na ga cewa to me yiwa wannan wata dama ce Allah ya ba mu wadda mu ma za mu samu lada ta hanyar sa ta a makaranta ta samu ilimi, ta fahimci wace ce ita. Bayan mun sami yarjejeniya akan haka, an sa ta a makarantar. Kwatsam sai na kawai Halima ta cire ta a makarantar. Ko da na tambaya na ce me yasa ta aikata haka, abin da ya fito bakinta shine ta ce ita haka ta ga dama saboda babu mai taya ta aiki a gida. Wannan abu gaskiya ya matuƙa ɓata min rai. Na nuna mata cewa lallai lallai ina so yarinyar nan ta ci gaba da tafiya makaranta saboda ta samu ingantaccen ilimi, amma ta rufe ido ta ce sam. Sai na la'akari da Halima. Halima mace ce wadda yau ko da ɗanta ka taɓa sai ka gani a tattare da fuskarta ko kuma a yanayin yadda take, ko ƙara ta ji 'ya'yanta sun yi. Yau kuma ita za a zo a tsinta a wani hali wadda tana muzantawa 'yar wasu, tana takura ta, tana azabtar da ita. Ai bai dace ba. Idan muka tsaya muka yi la'akari da irin wannan abin da ke faruwa a al'ummarmu, wato irin abin da Halima take yi da wasu, wato wannan abin ba ƙaramin abu ba ne na kunya a tattare da mu musulmai. Saboda me? Na yi ikirarin a duniya kaf babu addinin da ya yi magana akan 'yancin ɗan adam da kuma jin ƙai kamar Islama. Amma kuma yin haka da suke yi, wato kamar suna buɗe fura addinin ne kuda na faɗawa. Saboda wannan yana ba wa wasu dama su riƙa kushe suna aibanta addininmu, wanda haka bai dace ba. To yanzu ya kamata a ce ni da Halima a halin da muke ciki za mu ga yarinya cikin wannan halin amma ba za mu taimake ta ba. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa faqqura qabat, ma'ana ku ji kan rai. In ka tsaya ka duba fassarar rai a nan gurin, yana nufin wato kamar bawa ko kuma wani wanda yake cikin wani hali na tausayi wanda zaka tausaya wa. Lokacin da wannan aya ta sauka, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya yanta bayi guda 1,000. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya yanta bayi guda 30,000. Sannan kuma Sayyidina Usman bin Affan ya yanta bayi bila adadin. Yanzu fi sabilillahi mu a wannan zamanin sai mu zo mu ɗauki wannan abu na bauta mu canja mai launi mu ci gaba da yi bayan addinin mu ya mana hani da shi. To wannan abin na duba. Daga ƙarshe kuma akwai mutane da dama wadda suke ɗaukan 'ya'yansu su tura su wasu ƙasashe, suna tunanin za su je su yi ilimi a can su dawo. Amma in suka tashi dawowa sai suka sun dawo a lalace, au suna shaye-shaye, ko kuma sun ɗauko wata ɗabi'a mummuna wadda addini ya haramta. Ba komai ba ne yake jawo musu wannan illa musiba da suke ɗaukan 'ya'yan wasu su jefa su a ciki, su ɗauko su ba ilimi, Ba ingancin rayuwa, su dinga bautar da su, to sai Allah ya musu wannan sakayya. Ina raye yau, Halima tana raye, ba mu san gawa fara ba, muka san halin da 'ya'yanmu za su kasance yau in Allah ya ɗaura mu. Za mu so a ce 'ya'yanmu suna cikin wannan halin? Ba za mu so ba. To ni wannan abin shine abin da ya sa raina ya ɓaci na gaya mata wannan maganin. Amma dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri idan wannan abu ya ɓata muku rai.
Kaji yana da hujja. Ba zai taɓa abu a cikin jahilci ba. Saboda na yaba da Abba, mutum ne mai ilimi, mai hankali. Shi yasa na ce a saurara a bashi dama a ji dalilin da sa ya ce ta tafi gida. Kuma gashi da bayanin da yi na gamsu da wannan maganganu nasa. Kaga an gano inda duk lamarin yake. Ke kuma abin da nake so ki, kada ki sake zuwa ki gaya min wata magana. Duk abin da kika faɗa ba gaskiya ba ne. Ba ki da gaskiya. Kuma haƙiƙa kai kuma abin da zan ce ma, Allah ya ma albarka. Na baka wuƙa da nama, duk wani hukunci da kaga ya kamata ka yi inda bai ketawa shari'ar musulunci ba, kai mata shi.
Ya riƙe ni da amana kuma ya bani cikakkiyar kulawa har lokacin da Allah ya masa rasuwa. Kuma matarsa ma ta ji nasihar da ya bar mata a kaina bayan ta gama ta gaba. Ta ɗauke ni ta ci gaba da riƙe ni a gidan iyayenta har lokacin da Allah ya bata wani mijin za ta yi aure. Ta nemi izininsa akan ta tafi da ni gidansa. Ya ce ba shi da buƙatar 'yar aiki. Daga lokacin ne ta ɗauke ni ta mai da ni wurin matar da ta ba su. Dawowa ta gidan Hajiya ke da wuya, wani bawan Allah shi ma ya so ya ɗauke ni ya tafi da ni gidansa, na ci gaba da yin aiki a can. Daga bisani shi ma matarsa ta zo ta rasu.
Ita da yake yau aka shafa sadakar uku, to kuma sai na ga ba muharrama ta bace, bai kamata a ce muna zaune tare da ita a gida ba, ya kamata in dawo da ita. Idan na dawo da ita, insha Allahu, in Allah ya sa na samu wata matan, to sai yanzu in ɗauke ta, sai in ƙara komawa da ita gida insha Allah.
Ka yi kyan kai.
Insha Allah.
To Allah ya ba da lada, Allah ya ji ƙarai.
Amin summa amin summa.
Wannan kuma abin da kai ka kalli shari'a. Ka kalli shari'a. Allah ya ba da lada.
Amin summa amin. Ni da godiya Hajiya, a gode su. Sannan kuma kuɗin ta na bata kuɗin ta yana hannunta. Eh, na bata kuɗin. Sannan ke ma ga wannan a ɗan abin nan.
Har da hidima ba Na gode, na Allah ya ji kan marigayya.
Ba komai Hajiya. Amin summa. Amin summa amin.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin summa amin. Na gode.
Na gode. Ka gaida gida.
Insha Allah.
Amma baka abin zama ba kuma kin zauna
Ba komai insha Allah. Ba komai. Sai an jima insha Allah. Na gode.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin summa
Allah ya ji ƙarai. Allah ya ji ƙarai. Ya dawo da ke gida, ni ba abin in ce ba yau ba ce. Gashi ya bi ni da kyautar kuɗi. To, shi kuma wace mazhabar yake oho? In ba abin sa ba zama da ke nawa kike a cikin gida? Menene abin? Ina kuɗin yake bare romansa? Zama a cikin gida da ke ai ba wani abu ba ne ba. In dai za a kai zuciya nesa. Ni wallahi ban so ya dawo da ke ba. Na zata in ma zaman yayi zama wataƙila ya ce ki cike gurbin maragayya.
Sai ki shiga ki je ki kai kaya. Bilkisu. Zan kai ki gidan Hajiya Fati Abuja. Ki je ki kwantar da hankalinki ki zauna. In kin yi abin arziki su riƙe ki. Ni dai abin da na yi na yi. Iya duk ƙoƙarin da na yi da idonki ya buɗe ya waye, na ɗora ki akan hanya. Kin kasa ganewa. Zan ba ta aranki. Jin daɗinta ne idan ta ga kin yi abin arziki su riƙe ki tamkar iyaye. Jin daɗinta ne in baki abin arziki ba ta damun da ke. Amma ina so in miki tunin baya, ki buɗe kunnenki da kyau. Kina shekara 6 na ɗauko ki na kaki gidan nan. Domin abin da yasa zan miki wannan jawabi, tarihi shine yake maimaita kansa. Aka zo, kika zo kika ƙi yin abin arziki, kullum ina miki magana, kullum faɗa, na tarkata kayanki na ce zan mai da ke rigarku. Muka je ga babbanki ga ƙanin babanki, ƙiri-ƙiri suka ce wai ba su gane ki ba. Saboda idan sun karɓe ki sun ɗauko wa kansu aiki da wahala. Don kin saba cin jan miya, bakinki ya saba da test ɗin magi. Haka na kuma karɓar wahalar na kuma juyowa da ke. Saboda in na baki zaki zama ki zama a takatafe katafe, a haka zaki zauna. To ki je ki buɗe ido da kyau ki abin arziki. Birni za ki birnin tarayya, gida ne babban gida. Za ki ci abin da ranki yake so, ki sha abin da ranki yake so. Amma in kin kwantar da hankalinki, in kuma kin sa shegen nunkufurcinki a zuciyarki, ki nemi su su safuro ki su dawo da ke Kano. Ki zo ki zauna mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To Hajiya, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ki yi wanki, jibi in sun zo weekend za ku tafi. Abin da na yi na yi, Allah ya bani lada. Yawwa.
Bayan nan ne Hajiya ta sake ɗauko ni. Shin kai me yasa ba ka yadda shedan yake raya maka ka ci naman alade ɗanye, kuma in an dafa kar ka ci?
Ke dala dala dala. Ke.
Kin san dai yau Hajiya ba ta gidan nan. To yau za mu yi ta ƙare ni da ke.
Nan a gidan nan har ɗaki muka saka aka baki, da kina kwana a kicin.
Hajiya, taimake ni don Allah, ban san kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan wannan dalilin ne kawai ya kore ni cikin dare.
Alhaji, ina fatan dai ka san menene Allah yake nufi da ya kaddara haɗuwanku da yarinyar nan ko?
To me Allah ke nufi?
Ina fata dai baka manta abin da malamin ne ya faɗa maka ba ko? Saboda ka san duk irin siffofin da Ya gaya maka to wannan yarinyar tana da shi.
Kina nufin aure ta kenan?
Eh mana.
Yau sannu. Na gajiya gida.
Lafiya lau.
Tun ɗazu ina ta jiran ki baki fito ba.
A'a. Wallahi ina ɗan wani aiki ne a ciki.
Ko haka za ki ce?
Ke dai ko kwalliya kika tsaya.
To bari ga miki gaskiya. In ma rashin amana ne.
In ma kwalliyan ne ai ba laifi ba ne.
A gare ku.
Haka ne, tun daga shi ma kin kyau.
Na gode sosai. Ko za mu je daga can, kaga ga 'yan uwata suna tsaye a can.
To shi kenan, mu ƙara.
Ai in dai rashin alƙawari ne, ai ya kare a mata. A haba. Ai ni na san wallahi ta yi ina tunanin ni ne. Kuma in aka bibiya sai ka tarar wani ne.
Ina. Mu ne ko mata masu riƙon alkawari.
A haka za ki ce saboda ki kare kanki.
Namiji.
Yau ana sunan jikana na farko. Allah, alhamdulillah.
Gaskiya ga
To.
Maman biyu.
To zo ki zauna, zo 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 ki. Shi ke da Allah ya dawo da shi lafiya.
Amma insha Allah yana hanya.
Allah sarki. To ki ce na gaishe shi kun waya.
To shi kenan, zai je insha Allah.
A da lafiya.
To shi kenan, za su je.
Ni ban je ba. Su ma da suke jan nasu ba gashi mazajen nasu sun bar su sun je ba.
Kin ga ita kanta idan bata gan kyau dole ta miki uzuri. Tana ta.